Akwai wasu abubuwa su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalan su ne in ka yi alwala ka samu ladan. Falalar su ya faɗa. Yana yi kuma ya ƙara faɗan wani abu na falala tasu. Da haka sai zama kenan daga farillan sai wancan wanda manzo Allah yake dindindin a rayuwarsa, sai wa'annan suka biyo baya. Kamar ka iya cewa wa'annan ba su kai na tsakiya ba, na tsakiya ba su kai na farko ba. Kamar ka ce mustahabbi sunna ta fi shi, sunna farilla ta fi shi. Mun gane? Amma da mustahabbin da mandubin dukkan su sunnoni ne, sai dai na tsakiya sun fi wa'annan ƙarfi. Mun ji nan? Na farko at-tasmiyatu. Idan za ka yi alwala, kai bismillah. Kai bismillah. Jumhurin malamai suka ce yin bismillah a alwala mustahabbi ne. Akwai hadisin da bai inganta ba, da ya inganta da shi kenan, amma sai dai hanyoyinsa da yawa yakan sa a ce hadisi yana da asalin Abi Dawud da Tirmizi. Manzo Allah yake cewa la wudu'a liman lam yadhkur ismullah. Babu alwala ga duk mutumin da bai ambaci sunan Allah ba. A wata riwaya manzo Allah yake cewa idan za ku yi sallah ku yi alwala, in za ku yi alwala ku yi bismillah. An gane? In har za ku yi sallah to ku yi alwala. In kuma za ku yi alwala to ku ambaci sunan Allah wajen yin alwala. An gane? To wannan sai nuna maka kenan manzo Allah ya gane falalarsa ya zama to sunna mustahabbiya. An gane? Da haka idan za ka yi alwala sai ka yi sunna. To amma hadisi yana da hanyoyi da yawa. Da yawa fa, hadisi yana da hanyoyi da yawa. Wasu malamai suka ce to tunda hadisi na da hanyoyi da yawa zai zama kenan yana da asali daga bakin manzo Allah, ko da ma a ce duk hanyoyin hadisin ba su inganta ba. Amma yadda wannan sahabin ya rawaito, wannan ma ya rawaito, wannan ma ta kowace hanya kuma hadisi na da rauni, amma an samu ta bakin sahabbai daban-daban ya nuna hadisi na da asali. Muna ganewa? To me ake nufi da babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba? Muna da babu kala biyu a manganin shari'a. Akwai babu linafil kamal, akwai babu linafi siha, akwai la linafil kamal, la linafi siha. A ce babu alwala ga wanda bai yi sallah ba. In muka ce nafil kamal, alwalar ta yi amma bata cika yadda ake so ba. In muka ce nafi siha, alwalar bata yi ba kwata-kwata. Kuma da sanan? Ka ga nan gaba ɗaya ta rushe kenan. Can kuma alwalar ta yi amma sai dai bata cika yadda ake so ba. To jumhurin malamai suka ce idan ka yi alwala baka ambaci sunan Allah ba, alwalar ta yi amma sai dai an samu wani giɓi na inda ka yi bismillah da Allah ya sake alwalarka albarka. An gane? Akwai hadisin da manzo Allah yake cewa kullu amrin dhibal, dukkan wani aiki ma'abocin daraja, ma'abocin falala, ma'abocin neman kusanci zuwa ga Allah, la yabda fihi bismillah, wanda ba fara da sunan Allah ba, fa huwa afla, fa huwa aqda, fa huwa abtar. Aikin gurgu ne, yankakken lada ne, aikin mai gibi ne. To yanzu kaga wannan yana kenan ita alwalarka idan baka yi ambaci sunan Allah ba, ka samar da wani gibin da inda ka ambata da Allah zai sake mata albarka, zai ƙara mata alkhairi, sannan za ta cika full yadda ake so. Kuma kar ka yana ba sai alwala ba, komai kana ambata sunan Allah. Allah sai ya sa abin da kake albarka. Shi da shari'a babu abin da ta ba mu sai ta haɗa mu da sunan Allah. Shiga ban gida sunan Allah, sa tufafi bismillah, fitowa gufranaka, hawa abin hawa subhanallazi sakarana hadha, komai za ga an haɗa mu azkar. Ibn Baz ya ce ba komai za ka yi, ko da ba abin da ya shafi addini ba, ka ambaci sunan Allah, Allah sai ya sa ma albarka a wannan aikin. In za ka yi wanki, in ka zuba oman za ka sa sai ka ce bismillah, sai ga Allah ya sa ma albarka a wankin. Albarka tana zuwa ta hanyoyi da yawa fa. Zai yi akwai na aljihunka da akwai reza a ciki. Bismillah ka sai ta sa Allah ya tsare ka, wannan reza ba za ta yanka maka hannu ba. Ko kuma ga wankin ka fara shi kanka ce me ka gama, ta hikun Allah fa ya haka, ya ina ganin tilin kayan ɗaza yana ban tsoro fa, bismillahin ka ce. Ka gane? Ko bacci za ka yi sai ka ce ka yi bismillah, bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, wasu za ka zauna waje sai ka yi wannan abu. An gane ai? Da haka kar ka yi wasa da bismillah, komai za ka yi bismillah. An gane ai? Wayar ka za ka ɗauka ka yi bismillah. Wani na faɗa kullum, in za ka ɗauki wayar ka ka yi bismillah sai ka ɗauka. Idan wani na so ya tracking muryar ka yi maka asiri da shi, wallahi in ka yi bismillah Allah zai tsare ka. Allah dan ana yin asiri da muryar ka a waya. Idan yarinya tana yawwa amma ko Idan yarinya tana son kamar za ta mutu, tayi tayi tayi, ka ki ba da haɗin kai, kawai sai malamin tsibbi ya ce kawai ki samu muryarsa. In dai zan ji muryarsa kawai, case close, Allah an gama. To kai kuma baka sani ba, ya ɗauke ya kira ka. Ina wuni, dama na kira ka ne in gaishe ka. Sai to na gode. Kai baka san ka gode kanka masifa ba. Amma wallahi in kai bismillah, Allah zai tsare ka, babu abin da za a yi. La yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi, in dai an sa sunan Allah cikin abu, abu zai cutar da kai ba. Allah ya sa muna ganewa. To da kar kai wasa da bismillah, ko da ma hadisi ta bai inganta, za ka yi alwala kai bismillah. Da haka magana mafi inganci da malamai suka yi shine bismillah alwala sunna ce mustahabbiya. Idan ka yi alwala ta samu kamala, idan baka yi ba alwala ta yi cip cip ta yi fa. Allah ya sa mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ruwaya da yake cewa tawadda'u bismillah, ku yi alwala da sunan Allah. In za ku alwala, ku yi alwala da sunan Allah. Sannan abu na biyu, as-siwaku. As-siwak, yin ashwaki, wannan ma mustahabbi ne. Ashwaki yana da amfani sosai a rayuwarka musulmi. Idan za ka yi ashwaki kuma an fi so ka yi shi da wannan itacen asuwakin wadda galibi ake kawo shi daga irin su Nijar, su Asia, su ina ina. Akwai wanda ya ce min da ya je shi Nijar siyo kifi shekarun baya. Ya ce wallahi asuwaki, mutum yana tallan asuwaki, in ya ga kai baƙo ne, wallahi ko guda nawa su fita zai baka. Ya ce dan ga itacen nan ma a daji, in bai baka ma za ka je karya da hannunka. Kaga wani itacen arak ɗin, itacen arak ɗin Allah ya masa albarka. Wallahi Allah ya masa albarka sosai. Binciken malamai shi yasa yanzu har ake da miswak, ai miswak maclean, wanda extract ne na wannan, daga jikin wannan itacen aka zaƙuli content ɗinsa, abubuwa da suke jikinsa, aka yi wannan asuwaki miswak ɗin. Maclean kai, maclean miswak. Abu na farko suka ce, malamai suka ce wannan itacen idan kana ashwaki da shi, kana jin bacci, yana tafiyar da bacci. Hadisin Aisha yana cikin Sahih Bukhari a qiyamul layl na Annabi. In Annabi yana zai qiyamul layl, in ya raka'a biyu ya sallama, akwai raka'a huɗu ya sallama, sai ya ɗauki ashwakin sa ya goga ya goga ya goga ya goga ya goga ya goga ya goga, sai aje, sai sake kabbara. Yin ashwakin akwai wani dan gardi gardin da kake ji, akwai sinadarin da yake tafiyar da bacci a cikin sa. Abu na biyu suka ce antibacteria ne. Idan bakinka ya fiye wari, in dai ba daga ciki warin, ka san warin baki kala biyu ne. Akwai wari daga ciki, akwai wari daga baki. Shi yasa in kana azumi za ka yi brush da safe, ka wuni kana ashwaki, amma kana magana wani sai ya ɗauki kansa. Ka ce ina ta ashwaki amma bakina na wari fa. Ai warin ba daga baki, daga ciki ne ai. Saboda ya jima babu ruwa, ya jima babu abinci. Shi yasa yake tayar da wannan odon. To in dai warinka daga baki ne, in dai kana ashwaki, in dai sanadiyan bacterial infection ne ko infection na fungi ko bacteria ko viruses, wallahi duk yana kashe su. Hakan nan ma kuma yana kashe na cikin ma. An gane? Yana bincike ya tabbata yana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa fa. In kana yawan ashwaki ba, wannan garin da kake ji, wannan sinadarin yana taimakawa wajen ƙwaƙwalwarka ta zama tana da kaifi, kamar shi, kamar shan zaitun yana taimakawa wajen ƙwaƙwalwarka ta yi kaifi. Yan makaranta, wannan kyauta na baku. Yana yi sosai ma kuwa, da kai shi ma abin da zan faɗa kenan. Ka riga malam masallaci. Yana ƙara ƙarfin ido sosai, kuma yana maganin amosani. Sannan idan mutum yana da matsalan constipation, musan constipation ai, cikin gari ka kumbura ko ka zo bayan gari kana nishi kamar za a tada duniya. Eh fa, wani zai bayan gari ba sai ya tsorata mutane. Eh ba. To idan kana asuwaki, wannan sinadarin yana taimakawa wajen stabilizing ɗin cikinka. Sannan bincike ya tabbatar da yana saukar da shuga sosai. Siga ba? Bincike ya tabbatar yana saukar da siga da shi da aduwa da kuɓewa da yalo suna saukar da siga. Eh, aduwan ita tana saukar da siga sosai. Kawai bincike ya tabbatar da duk abin da zaka sha ya sa ya sake ma ciki, to zai saukar da siga. Eh mana, saboda a sauka a cikin da cin da yake sauka ke gudawan, ai ruwan jiki yana sauka ai. Ruwan jiki yana sauka tare da glucose content da yake cikin blood ai, blood streams. Eh fa, sosai. Da haka Kar mu wasa da shi, yana da amfani ƙwarai da gaske. Ɗanyi yanda ake masa shine ana yanka shi ko a huhuda shi, sai a sa shi a ruwa ya kwana. Zaka ji da ka huda, ka huda, ka huda, ka huda, ko ka yanka shi ka sa shi a ruwa ya kwana. In ya kwana da safe sai ka tsame, sai ka ɗauki ruwan ka sha. Ko kuma ana iya blending ɗin shi, da ka yi blending ɗin zaka iya ka sha ruwan da yauƙi sosai fa, yana saukar da shuga sosai. Da haka wannan itacen ashuwakin, yin asuwakin mustahabbi ne. Amma shi idan zaka yi asuwaki, akwai lokuta da ake so kuma kai asuwaki. In zaka karatun Qur'ani, in zaka karatun Qur'ani mustahabbi ne kai ashuwaki, saboda zaka magana ne da maganan Allah ai. Ya za maganan Allah zaka furta, ana so bakinka ya zama mai tsafta. Akwai riwaya da tana cewa idan kana karatun Qur'ani akwai mala'ika da yake zuwa ya sa bakinsa a jikin bakinka. Shi wannan Qur'ani da kake karantawa yana zama masa kamar abinci. Idan bakinka yanzu yana hamami, yana ɗoyi, kaga ai ba kyau, ba daɗi mala'ika zo kafa bakinsa jikin bakinka hakan nan ko lokacin karatun Qur'ani. Sannan malamai suka ce lokacin tarawa da iyali, musamman a wancan lokacin da babu makalin so, ka gane yanda ba za ka so matarka ta ma kiss ta dan matso ka ji bakin yana wari sai ka ɗauke numfashinka ka ɓata rai. To kai ma kar ka je mata za ka mata kiss bakinka yana wari, ka zo za ka mata kiss tana ta ƙarfin hali dai, tana ta ɗauke kai tana toshe hanci, duk tana so wai kar saboda warin yayi yawa ne. To za ka je ga iyali ana so kai ashwaki sosai. Idan ka tashi da daddare ko da za ka koma bacci ana so kai ashwaki. Idan za ka kwanta bacci ana so kai ashwaki, kai ashwaki ƙarshe sai ka kwanta bacci, ana so sosai ma kuwa. An gane? Ko da za ka yi yawun bacci za ka samu yawun baccin naka ba zai yi wari ba. Eh, sannan manzo Allah idan yana ashwakin sa har kan harshe yake goge, hadisin Bukhari, har zai kai ciki na oh oh oh, ana so ka goge a ciki ciki. Masana haƙori suka ce ya warin baki, in bakinka yana wari ba haƙorinka ba ne yake wari, shi haƙori bai cire komai, daga harshe ne warin. Shi yasa idan kana brush ko kana ashwaki dole ka goge bakinka. Kuma yana ƙara yana inserting calcium, yana da calcium content. Ashwaki ba a jikinsa akwai calcium content sosai, akwai calcium, sinadarin calcium wanda yana taimakawa wajen ƙarfafan dadashin da yake riƙe da haƙori. Kuma sai idan kana fama da ramin haƙori yana taimakawa wajen ƙarfafan haƙori. Idan haƙorinka yana yawan girgirwa ya faɗi, idan kana yawan ashwaki da ikon Allah zaka samu zai daina girgirwan nan, tsutsa ta daina ci. Ashwaki yana taimakawa ƙwarai da gaske fa. Eh, idan yayi tsanani in zaka yi maganin sa, malamai suna cewa zaka yi ka samu ruwan gishiri da ɗumi da safe, ruwan ɗumi da gishiri, sai ka zuba wani ruwan ɗumi a bakinka ka ɗan riƙe. Gishiri antibiotic ne ai. To in ka ɗan riƙe sai ka sa ashwakin ka goga ka goga, da haka gishirin zai tayar da cutar, ashwakin ka sai ya kashe su. Eh fa, gishirin ma ya kashe wani, ashwakin ya kashe wani. Da haka idan kana sa ruwan gishiri da ɗumi da safe kana yin ashwaki da shi, yana kashe matsalolin da ke faruwa a bakin mutum. Allah sa muna ganewa. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu yin ashwaki yayin Allah, shi yasa mustahabbi. Laula ana shuka, dama ce muku duk mustahabbi wanda manzo Allah ya kwadaitar ne ai ba. Laula ana shuka ala ummati, manzo Allah ya ce ba dan kada in tsananta al'ummata ba, la amartuhum bisiwak. Annabi sallallahu alaihi umarce yin aswaki inda kulli sala ma'a kulli wudu, inda kulli wudu. Manzo Allah ya ce amma kada in tsananta al'ummata, shi yasa ba zan ce su yi ba. In nace ayi dole, me yawa ya tsananta ya zama da damuwa gare su. Yanzu da inda idan baka yi aswaki ba alwalarka ta lalace. To idan baka manto ashwakinka a gida fa, sai ka koma gida ko sai ka kari Maryam Mina. To kaga zai zama mana da takura. Yasa manzo Allah ya ce ba zai tsananta mana ba. Annabi idan zai yi alwala zai ɗauki ashwakin sa ya wanke bakin sa sosai. Bayan ya wanke bakin shi, ka ila ila annabi bala'in mai, annabi mai tsafta ne iya tunaninka. Idan zai fara ashwakin, ashwakin sai an wanke, ko shi ya wanke ko na shi ta wanke masa, sannan sai ashwakin da shi. In ya gama sai a sake wankewa. Sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan zai yi alwala sai ya zauna ya ashwaki, ya goge bakin shi sosai. In ya ashwakinsa sai ya wanke ashwakinsa, sai ya ajiye, sai ya alwalarsa, kuma ya zai kurkuru baki. Yasa na gaya kurkuren baki daban, ashwaki daban. Shi kafin alwala ake yin sa. Mun gane? Sannan idan kana da alwalarka, musulunci ya baka dama idan kana da alwala. Yanzu misali kana da alwalarka ta magariba, za mu isha, kana da ashwakinka baki babu laifi. Shine laula ana shuqa ala ummati la amartum bisiwaki inda kulli sala. Ba dan kada tsananta al'umma ta bana umarci cin aswaki yayin kowace sallah, to za ka yi sallah kana alwala sai ka cire ashwakinka.
Sai ka goge bakinka, ka goge, ka goge. Dama kana da Allah. Yanzu ya bakin ko za ka goge saboda zaka gana da Allah. Almusalli yunaji rabbahu. Sai ka goge, ka goge, ka goge, ka goge, ka goge, ka goge. Shikenan sai kurkura bakinka yi sallar ka. Yanzu wannan inda kullu salah. An gane sannan? Kada ka yi wasa da ashwaki sosai. Abu ne mai muhimmanci a rayuwar musulmi. Ashwaki. A kuma sannan kana da dama idan baka da asuwaki. Baka da asuwaki kuma kana so ka yi asuwaki babu. To babu laifi ka yi kowa itace ma. Kai malamai suka ce ba ma sai itace ba, duk abin da ya zama kashin yana da ɗan kaushi kaushi haka, wanda da ai da manufar tsaftace bakinka ne. Ba ce dole sai wancan itacen ba, kawai a tsaftace bakinka. Yanzu haka ka naɗa baki rigar ka hakan nan, sai ka dangwali ruwan ɗan jelar rigar ka haka a bakin a farangiyan ka, sai ka sa ka goge, ka goge, ka goge, ka goge, ka goge, ka yi ashwaki. Eh, mamu a cikin fiqh sunna, idan kana da brush da maclean, ya ce da brush da maclean da ashwaki abu ɗaya ne, saboda abin da ake buƙata shine tanziful fam. Ni sai sabiq ya ce tanziful fam, tsaftace wajen ake buƙata. In dai zai samu da maclean da brush, ya ce shikenan. Kawai yanzu ka tashi zaka yi sallah asuba, sai kai brush ɗinka da maclean, kai brush ɗinka, sai kai alaka, ka samu ladan sunna. In ka zo azhar ɗinka sai ka ɗan matsa maclean ɗinka kana gida, sai kai brush ɗinka, ka samu ladan sunna. Haka la'asar, haka magariba, yadda za a ba mai ashwaki lada haka za a baka lada. Tunda abin da ake buƙata manufa shine baki ya tsaftatu, ba wai itacen ba ne matsala. To sannan idan za ka yi Allah sai zama ka duba babu dan abin da za ka dan goga a baki, babu nim, babu itacen, babu, to babu laifi. Kafin ka fara nan sai ka ɗebi ruwa ka zo bakinka, ka sa hannunka, ka sa hannunka, ka sa hannunka, ka gama wanke bakinka da hannunka tukunna, sai ka fara alwala. In ka zo kurkuren baki ba magana kuma sa hannu a nan, mun faɗa a nan ba a sa hannu. In za ka sa hannun kana da buƙatar za ka wanke bakinka don tsafta, wanke a lokacin da ake ashwaki kamun a fara alwala. Allah ya sa mun gani. Na uku, wazza'idatu ala al-ghaslati al-ula fil wajhi wal yadayn. Duk ƙarin wanki a fuska da hannaye a bayan na farko mustahabbi ne. Yanzu idan na zan yi alwala, haka ne na farkon nan shine wajibi, na biyu, na uku mustahabbi ne. Wasu malamai suka ce na farko wajibi, na biyu sunna, na uku mustahabbi. Da haka annabi ya alwala ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku uku. Kaga yin sa ɗaya tabbatar da kenan dukkan abin da ya biyo baya sunna ne. Da haka wannan ma sunna ne, ba wajibi ba ne. Albada'u bi muqaddami ra'asi, farawa da fara shafan gaban kai. Idan kana alwala ka fara shafan kanka nan ka tafi zuwa ƙiya, mustahabi ne. An gane? Yanzu idan na zo kenan na fara shafa daga nan, daga nan sun tafi, alwala ta yayi. Dan Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, ba'un wasu ma suka ce ba'u tabi'idiyya ce, wani sashi ku shafi wani sashin kanku. Kenan ne haka na fara daga nan, na shafa kai kuma shafa ba, na shafa. Da haka in faro daga nan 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 mustahabbi ne. Da haka in na yi nan ma yayi, na shafi wani sashin kaina, tunda ba'un da ke wajen malamai suka ce ba'a ce ta ba ba'ul ilsaq bace, ba'un ce ta tabi'idiyya. Wanda suka ce ba'ul ilsaq ce suka ce dole ka shafi daga kanka. An gane? Suka ce ba'ul tabi'idiyya wani sashin kai. Shi yasa kake ganin wasu matan suka yi shampoo sai su koma kan wannan fatawar. In mace ta yi yawa gani mai ta yi shampoo ba ta son kan ya wargaje, da kan ta Allah ta dan daga dan kwalinta ta dan yi haka, ya an ci ai wani sashin kai, wani sashin kai, wani sashin kai, haka suke cewa. Eh fa mata masha Allah kai ƙoƙari ba wata fatuwa suke jira kaɗan kawai su efa su buɗe aiki, haka suke su kaɗan suke jira. Sai na biyar, tartibu sunan, jera sunnonin nan mustahabbi ne. Kaga yanzu muka ce wanke baki sunna ne, shakan hanci sunna ne. Da aka jera wayannan ka kurkura baki sannan ka shaki hanci sunna ne. Da haka idan ka fara shakan hanci sannan ka sha ruwan, babu kuma ka rasa ladan sunna mustahabbiya ne, ba sunna wajiba ba. An gane? Na shida, qillatul ma'i ala al-adwi, ka yi amfani da ruwa kaɗan wajen wanke gabanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi alwalarsa, inda manzo Allah ya alwala sai dai ga dan ɗigo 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 digon ruwa kawai.
Ba za a ga ruwa yana gudana har yana gudu ba. Akwai bar na san shi in zai alwala ina butan babban buta na wanka sai an ba shi ita. Eh fa buta ƙarami ba ya isa shi alwala. Kai ba zai sha alwala ba. Eh fa duk girman locus a da, federal locus, duk girman locus a da zaka samu su ma haka ne, saboda akwai ruwa enough. In mutum ya ya gina ta zuba ruwa da ruwan buta a kafarsa, saboda akwai abin da yawa ba. Ya duniya juyi juyi kwa ya ji shi a ruwan zafi ya ce Allah da ikonsa. Eh mana akwai abin da yanzu ba zai yi ba ai. Ko? Eh fa da idan wadata ya wadata sai ga yara suka cika za suka ƙoshe su riƙe cinya ba a ci ba duka. Ce da ni kake, da ni kake, sai buga wannan cinya, wannan ma buga wasu cinya. Yanzu ba kaza ba, ko da shinkafa ba a jifa. Allah, ko da tuwo? Allah. Wallahi wani bawan Allah rannan wani yaro an ɗaura masa niƙa sai tsaya yana tsokanan wani. Masara ne bai wuce kwano buhun da aka ɗaura mai niƙan sai faɗa cikin lambatu. Wani kaga wani jallagudo ne taso? Na ce yayi, nace to sai baban shi nake ji. Yace da dan nafif ne. Yace tun safe na fito har yanzu da muke ganin ba samu kuɗin masara kwano biyun ba. Shi kuma ya zo ya jifa baban shi a kwalbati. Eh Allah, la ilaha illallah. Allah ka mana sauƙi. Shi yasa musulunci Allah ya ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah ya hana barna. Za ka yi barna wata ranka nema abin ka rasa. Na taɓa ku labarin wani bawan Allah a nan nan cikin GRA. Baban shi yana da data kullum yana ɗaki yana wasa da waya. Baban shi lokacin da yake da rai ba yana ɗaki yana game da waya kullum. Idan aka yi masara da aka gama zaman makoki aka yi komai sai nauyi ya dawo kan shi, shine babba a gida. Ba maganan yanzu kaga wasa da waya. Masarar da baya ci wallahi da kansa yake zuwa ya siya. A hanyar Madagana ba akwai, kun gane wajen ba? Kan kwaltar Madagana ba? Ba ko ta gefen nan ba. Ne yake zuwa a niƙa mai masara ya samu masara yar biyu. A niƙa mai kyau. Ya kawo gida ce da safe in an yi tuwo da daddare safe ai ɗumame. Da rana ita da kuka, da kuka da yake cewa arniya ba abin da ya tafi daraja yanzu irin ta. Eh fa da yana magana aure aure zai yi da baban ya mutu ya ga abin da yake kan shaka cewa magana aure ce a'a. Wai wannan dan lokaci ne yanzu ba lokaci. Kaga dama ce. Shi yasa abin da Allah ya baka a lokacin da ya baka kada ka rena, kawai kada ka wulakantar da shi. Eh wai dan tsinkin da ya tsokale maka ido wani lokaci dan tsinkin da ya karena sai ya tsokale maka ido. Duk abu mawaƙi ya ce wai duk abin da ya baka tsoro wata ran shi zai baka tausayi. Abin da ya baka tausayi kuma wata ran shi zai baka tsoro. Wannan sunnar rayuwa ce. Allah. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake alwala da ruwa kaɗan. Idan manzo Allah zai alwala da mu da nabi ɗaya yake alwala. Musamman da nabi ai dan wannan wani da ake awo da shi za a fidda kai. Manzo da shi yake alwala. Wanka in zai yi da irin shi ƙwaya huɗu yake wankan janaba. Kuma ya ishi manzon Allah. Manzon Allah ya taba ganin Asad yana alwala a bakin kogi yana ta kamfato ruwa. Annabi ya ce kai ya Sa'adu, wannan irin almubazzaranci kake? Ya ce ya manzo Allah, a bakin kogin ma ga na ruwa iyakar akwai almubazzaranci? Annabi ya ce ƙwarai ma kuwa, ko da ba bakin kogi kake ba, ko da kana bakin ruwa mai gudana ne mai gudu. Annabi ya ce ka ɗauki iya buƙatar ka, ka koma gefe ka yi alwala, kada ka yi almubazzaranci. Allah bai san almubazzaranci. Kaza Allah bai so almubazzaranci, Allah bai so, saboda Allah bai yi dan a ɓata ba. Duk abin da kake gani Allah ya yi akwai hikimar da yasa Ubangiji ya yi shi, kuma akwai abin da in ka ɓata, ka ɓata wani abinci ne.
Amma malam, akwai hukunci a kan wanda yake zubar ya ci abinci rage yake zubawa a bola.
A bola?
Akwai, na gani da ido na.
Haram ne fa?
Zai riƙe a ledar in ya fito da shi zai zuba.
Wallahi haramun ne.
Sakamakon unguwan shiru ne, babu wanda zai ba.
Ba daidai ba ne, haramun ne. Duk abincin da ɗan adam zai ci bai dace a zubar da shi a bola ba. Gwanda a nemi wanda zai ci duk nisan shi da a zubar a bola, ko kuma gwanda a ba wa dabba ta ci ta gina rayuwarta da shi da a zubar a bola. Amma a zubar a bola haramun ne, sai dai in ya lalace ko in aka ci zai illa, to wannan kuma ya zama wani abu daban. Amma haka abinci a zubar a bola, wata ran Allah zai rama.
Malam, wataƙila ya dabbobi za su je su karɓe ni.
To ai baka ji me ya ce ba?
Ya ce anguwar ba kowa. Shi sa nace inda dabbobi a zuba musu, na faɗa inda dabbobi a zuba. Idan abinci da kake kallo, manzo Allah ya ce wa zalika kara'imu amwalina. Annabi mata suka ce ya manzo Allah zai abin nan, mata zai yi su yi sadaka da abincin ba mu sani ba. Manzo Allah ya ce kai ai din namiji abin dukiyarsa mafi tsada shine abincinsa. Yanzu duk wahalar da kake sha kake aiki, babban priority ka in life number one a gaban ka me? Duk wani abu yana biyo sutura, an gane ai sutura, wani wutar lantarki, wani generator, wani wane ne, wani nama, so wani mai ai yana biyo bayan sai abincin, yawwa sai shi abincin ya samu ne ai. An gane? Da haka abinci number one need na ɗan adam, basic need na ɗan adam, food, followed by shelter, followed by food, shelter, a security kuma? Eh? Clothing, clothing, sai me? Four, privacy. Kai anya? Aha, number four me? Basic needs. Muna da su guda biyar, guda biyar a musulunci. Abubuwa na dole guda biyar. To sai kuma taqdimul yumna ala yusra na bakwai. Mali ce ka fara gabatar da dama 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 kafin hagu hagu. Wannan shine sunnar manzo Allah. Aisha take cewa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yujibu tayammunu fi tanaulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'anihi kullihi. In annabi zai ibada to dama dama yake farawa. In zai yi wankan janaba dama, zai sa takalmi dama, zai taje kai dama, duk abin da manzo Allah zai yi dama dama dama, saboda Allah yana son mutanen dama. Ashabul yamin ma ashabul yamin. Da ka fara wanke hannun dama kafin ka wanke hannun hagu sunna ne mustahabbiya. Ka fara kafar dama kafin kafar hagu sunna ne mustahabbiya.
Malam, wajen alwala da kafa da ruwa kaɗan ɗin, in mutum ya alwala da ruwa da yawa har yana gudana ɗin, za a rubuta ma
Kai israfi mana, kai laifi ai. Matukar kaɗan zai ishe ka ba, ba za a samu lama ba. Amma Usaimin ya ce ya danganta daga yanayin mutumin da kuma irin alular. Yanzu kaga akwai wanda in ka bashi ruwa kaɗan zai yi ala babu lam'a. Akwai wanda in ka ce yanzu ya alwala da mudannabi ƙwaya ɗaya, ya alwala da shi dole sai ya yi lam'a. To wannan sai ya ɗauki iya gwargwadon abin da zai yi alwala babu lam'a ya bar muddi, shine wajibi shi kuma a kansa. Dan kar a samu lam'a, ka gane? Amma yayi abin da kuma zai israfi ruwa ya zama ya yawaita ya yi ɓarna, babu kyau. Ai shi ɗin ne, aikin shi ɗin ne ai. Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. An gane?
Na'am, so yanzu misali idan aikin ka ya kasance duk sanda ka zo alwala jikinka da datti sai ka ɓata ruwa ka shigo.
Satin da ya wuce ka zo karatu?
Na?
Satin da ya wuce? Yawwa. Ai mun faɗa. Muka ce ita a babin alwala wannan wanke-wanken baya cikin alwala.
Na.
Wannan wanke-wanken baya cikin alwala.
Na.
Ka gama wanke-wanken ka daban sai ka shiga alwala. Saboda a wanke-wanken zai iya yiwuwa idan kana so sai hannunka ya dattin ya fita. Zai yiwu ka wanke gaba sama da sau uku. Manzo Allah ya ce duk wanda ya wuce uku kuma faqar asa'a wa zalama. Ya ƙetare iyaka, ya yi zalunci.
Na.
Na'am.
Idan ka wanke dattin kuma wurin alwala ka rasa ruwa ba. Wannan ruwan in dai ka ce sai ka wanke wannan dattin ba ka haɗa da alwala ba, to ba za ka samu ruwan alwala.
Eh. To idan wannan dattin najasa ne, shi zaka wanke ka yi taimama.
Na.
Idan ba najasa ba ne, ka yi alwala. Dama alwala ba dattinka ake zubarwa ba, zunubi ake zubarwa. Shi yasa nace ba ka satin da ya ce ba. Manzo Allah ya ce idan ka wanke hannunka nan duk zunuban da ke hannunka sun fita, har ma zunuban da ke kashin facanka, haka bakinka. Da haka ko da yanzu ka yi alwala amma kaga babu lama, amma hannunka gashi nan dukun dukun da bakin mai. Amma ka yi alwala ruwa ko ina ya taba, alwalarka ta yi. Ka gane sana? Dama alwala ba wai dattin hannun, ba wai dattin jikinka ake kawarwa ba, zunubin jikinka ake kawarwa. Ka gane sannan? Da haka in dai ruwan ba zai sheka sai kai alwalarka normal. In dai ba najisa ba ne kai alwalarka normal. In ka alwalarka da dattinka da kominka da suwayen, in dai ba najisa a ciki, alwala ta yi. Allah ya sa mun gane.
To malam, ka je ƙauye aiki, so za ka yi taimama ka nemi ƙasa ka gama, ka duba wurin babu najasa, sai da ka zo wurin sai wani ya tare ka ya ce wannan wurin da ka yi taimama ba tana iya yiwa mutane suna zuwa suna kama ruwa a wurin, sai ka ce amma ni fa na dudduba ban ga alamun najasa a wurin ba. Shin za ka maimaita wannan sallar?
Ai duk lokacin da akwai abin da ake cewa istihala.
Na'am.
Istihala duk lokacin da bai canja state, hukuncin shi hukuncin state da ya canza ne.
Na'am.
Wannan ƙa'idar ta musulunci. Ka riƙe wani abu guda biyu. Duk lokacin da aka samu change of state na abu, hukuncin shi hukuncin state da ya canza ne. Sannan duk lokacin da najisa ta bushe a waje, ko da ba a zuba ruwa ba, ba a ganin ta, ba a jin zarninta, yanzu wannan wajen ya tsaftata, rana da iska suna tsaftatar da waje. Ko da garkan nan kai fitsari a jikinta, sai ka sa a rana sai ta bushe, babu lamun fitsarin, babu zarnin, kai sallar ka da ita ba sai ka wanke ba. Sabon manzala suna shigowa masallaci ga fitsarin Karnuka nan haka suke sallah, ba sa zuba ruwa. Me karatun nan ba kun tuna? Eh, sannan wannan shine abu ɗaya. Kaga yanzu wajen tabawanka baka ji zarni ba, kawai ya waje mai tsarki ne. Abu na biyu, change of state. Duk lokacin da bai canza matsayi, yanzu shinkafa da kake ci mai tsarki kuma da tsarki, semo da kake ci mai tsarki kuma da tsarki, amma kashin ka fa, me ya zama kashin? Me ya canza ya zama kashin? Shinkafa da kaci ba? Yanzu kaga ai shinkafa da ta canza matsayi ta kuma najisa. Kashin da kai yanzu a waje nan, ka san kai kashin nan, sai me? Eh, ka san yau da gobe bayan gani aka yi shi, za ga can sai ga wata ran kwana 4, 5 sai ga ya zama wani ɗan ƙasa a curai. Matuƙar ya koma ƙasa, ba kashin ba ne. Ka zo ka yi haka. Ai yanzu aka tambaye ka me ka taɓa, duk abin da ya canza, shi yasa malamai suka ce al-istihalatu, duk abin da ya canza yana koma matsayin abin da halin da yanzu yake ciki ne. Yanzu misali, yawa giya, ya ga dukansu sinadarai ne, dawa, alkama, waya dai kuma giya sai zama haram. Yanzu misali kana kiwon kifi, sai ka zo ka ɗauko mushen jaki, sai ka yi mai kawai kifin gunduwa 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 da naman jakin, sai ka zuba kifin ka yi suka ci. Da kifin ka suka ci, yanzu ba sun ci mushe ba? Amma yanzu da ya shiga jikin kifin ya canza ko bai canza ba? Ya kuma flesh in kifi ba? Canzawan da ya daga wancan matsayin zuwa wannan, daga abin nan naman jaki zuwa flesh in kifi. Yanzu kai idan zaka ci, me kake ci? Flesh in kifi ko naman jaki? Flesh in kifi ba? Naman jaki kuma? Kai Adamu.
Ya ci naman jaki ya ce.
Eh fa. Eh.
Okay.
Kaga me kake ci yanzu? Kifi ba? Halal ne kawai. Eh, shi yasa kawai ka riƙe, duk lokacin da aka samu change of state na abu, in dai yanzu ya bar matsayin najasar, ya bar matsayin haram din, yanzu ba najasar kake kallo ba, ba haram kake kallo ba, abin da kake kallo din yanzu shine hukunci shi a shari'a. Eh, abin da yake gabanka kawai shine hukunci a shari'a. Sai za ka yi al-istihalatu kenan, change of state daga najasa zuwa rashin najasa, daga rashin najasa. Yanzu sai recyclation ruwa, wata recycling za ka yi, soka wayanka zai tafi can. Yanzu ka yi fitsarin soka wayanka ne can, an jima shine overhead tank ɗinka. To ba change of state ba ne? To musulunci haka yake kawai, duk lokacin da abu ya canza daga matsayinsa na haram ya da halal, to halal ne. Yanzu giya an ka same ta yanzu ga ta nan a tsime burkutu, in ka sha zaka bugu. Kana zuba mata ruwa ta surkuta koma juice, sai ka sha. Change of state ne ai, daga burkutu zuwa juice. Ka gane sana? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce tsimi. A eh mana, manzo Allah ya ce idan aka ruwa, idan ka tsima, idan ka hada abu ya jika, ya tsimi, ya fara fermenting, manzo Allah ya ce ka zuba mai ruwa ya ka tsinka shi, da ka tsinka shi ka sha. Kaga yanzu ya canza state daga alcohol zuwa juice ai. Eh mana, yanzu idan ka samu inabi, grapes ko dabino, ka zuba shi a ruwa ka bar shi yayi fermenting, ai ya zama giya ba? To daga lokacin da ka zuba mai ruwa kuma ya tsinke, ya kuma me? Change of state, sai istihala din ai, change of state ai. Allah ya sa mun gane. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.